Profesa Yusuf Usman ya kai karar Injiniya Dr. Musa Kwankwaso zuwa ga hukumar DSS sakamakon kalamai da shi Kwankwason ya yi na cewa ya ji daɗin yadda matasa suka fatattaki shi Profesa Yusuf Usman, kuma yana kira ga matasan Hausawa da Inyamurai, kamar yadda ya kira 'yan Kwankwasiya da Obidient, su ci gaba da fatattakarsa. Wannan kalma ta fatattaka tabbas za ta iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Domin a cikin maganganun da yi, shi Kwankwaso ya kira wannan bawan Allah da ɗan shaye-shaye, kuma ya kira shi da ɗan yawon duniya. Waɗannan kalamai na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kalamai ne wanda bai kamata a ce an ji su daga bakin mutumin da ake masa kallon tilo guda ɗaya wanda ya tsaya akan ilimin 'ya'yan talakawa, wanda dalilin da ya sa ma ake taka wannan ake cigaba da sansa a jihar Kano da sassan arewacin Najeriya, wannan tsayawa 'ya'yan talakawan da ya ne. Rashin samun mutanen kirkin da za su tsaya su yi wannan abin ne har ya sami ganin cewa abin ma wani abin kirki ne, domin kasuwanci ne da abin. Ya ɗauki kuɗaɗen gwamnati ya biya wa 'ya'yan talakawa, amma ya cire fasin da shi. Da haka muna jinjina masa ne saboda har yanzu ba mu samu wanda zai irin wannan abin ba. A da a jihar Kano ana cewa ga 'yan daba, kowa zai ce ga 'yan daba ɗan unguwa kaza ne, amma a yanzu a jihar Kano babu unguwa ɗaya da babu ɗan daba, in dai unguwar talakawa ce. Kuma babu abin da ya ja mana wannan abin sai siyasar Kwankwaso da Ganduje, kuma ta kuma siyasar Abba Gida Gida da Kwankwaso. Wannan bala'i mutane har yanzu sun kasa tsayawa su fahimci cewa to wai menene amfani da ɓangaren Ganduje da su Abba Gida Gida suke yi, da kuma menene amfani da ɓangaren Kwankwaso suke yi, tunda wannan abin da su baya taba su, baya shafar su. Ana amfani da 'ya'yanmu ne, yayinmu ne, 'yan jihar Kano ne, ana ƙara mai da su 'yan shaye-shaye, 'yan bangar siyasa, 'yan daba, kuma mu suke cutarwa, kasuwancin mu suke cutarwa. Da haka in kai ɗan asalin jihar Kano ne mai ƙaunar ci gaban jihar Kano, magana ce ta yaya za a yi so ɗin shugabannin namu ma hana su kiran ina matasa ɗin da suke yi. Maimakon su kira ina marasa ɗin nan ƴaƴan wasu fito suna shaye-shaye suna sare-sare, ina ɗansa yake Mustapha, ina Al'amin ɗan Abba Gida Gida, ina su Abba ƴaƴan Ganduje, mu gansu sun fito suna wannan abu mana. So kullum kenan mu ƴaƴan talakawa dai mu za a amfani da mu, mu za mu kashe kanmu. Ina ƙara kira ga al'ummar jihar Kano da Arewa ɗaya, kada mu ci gaba da yi wa jagororinmu irin soyayya da muka yi Buhari, ta duk irin kuskuren da shugaba ya mana ba za mu iya fitowa mu nuna masa cewa wannan abin da kai ka kuskure ba. In muka ci gaba da yi wa jagororinmu na siyasa irin soyayya da muka yi Buhari, yana cutar da mu, yana abin da bai dace ba, amma muna cewa eh gyara ne, to tabbas waɗannan shugaban nan ba za su taɓa gyara mana ba. Kullum za su ci gaba da cutar da mu, za su ci gaba da kuma sace mana dukiyoyinmu, kuma suna ƙara gwara kanmu. Ya Allah ka sa al'umma su fahimci wannan saƙon cewa ba wai cin mutuncin Kwankwaso ne ba, magana shi tsantsar gaskiya da kuma adalci ne.